Haka ƙasar ta Rasha tana diba yiwuwar buɗe wasu sababbin kamfanonuwa a cikin ƙasar Nijar, wanda take ƙoƙarin buɗe wasu kamfanonuwa wanda za su ringa gina, wanda za su ringa ƙera makamai a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai wannan ba a cikin labaran da CNSP ta fitar ba aka bayyana wannan. A wani bincikenmu ne da muka zurfafa bayan da muka samu labarin shigowar. A yau Ladi 2 ga watan 6 shekara ta 2024, shugaban ƙasar Nijar Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya gana da wata babbar tawaga wadda ta taso takanas ta Kano daga cikin ƙasar Rasha zuwa ƙasar ta Nijar. Mataimakin shugaban tsaron ƙasar Rasha shine ya taho da wannan tawaga ta musamman, inda suka shigo cikin ƙasar Nijar domin tattauna wasu manyan batutuwa tsakanin ƙasashen guda biyu na Rasha da kuma Jamhuriyar Nijar. Mai girma mai daraja Abdulrahman Tchiani shine ya tarbe su tarba ta musamman ta girma da arziki wanda aka yi musu, aka zaunar da su a fadar ta shugaban ƙasa. Shi ma shugaban ƙasar, kamar sauran 'yan ziyarar tashi, abokanan ayyukan shi guda biyu, da su suka tarbe su kuma da su aka gudanar da tattaunawar ta musamman tsakanin ƙasashen guda biyu da kuma ɓangarorin guda biyu. Tattaunawar ta ba da ƙarfi ne ta yadda za a haɓaka tattalin arzikin ƙasa da kuma inganta harkokin tsaro tsakanin ƙasashen guda biyu, da kuma ƙara ƙulla ƙarfin alaƙa tsakanin ƙasashen guda biyu, Nijar da Rasha, cikin girma da arziki da kuma harka ta mutunta juna. A cikin watan da ya gabata ne Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya gaisa da takwaran shi, ko in ce suka tattauna da takwaran shi Vladimir Putin ta hanyar salula, inda suka tattauna batu na musamman tsakanin ƙasashen guda biyu, abinda za ya taimaki tattalin arzikin ƙasashen kowace. Haka zalika, bayan da suka tattauna da wannan waye, daga bisani da 'yan kwananaki kaɗan sai wasu manya-manyan jirage da wasu manyan kayayyakin aiki suka shigo Jamhuriyar Nijar, inda daga baya aka haɗo da wasu ƙwararrun masu horar da sojoji zuwa cikin ƙasar ta Nijar. To bayan da wannan alaƙa ta fara ƙulluwa, a yau 2 ga watan 6 shekara ta 2024, mataimakin ministan tsaro na ƙasar Rasha Kacokam shine ya jagoranci wannan tattaunawa, inda suka zauna aka tattauna sababbin batutuwa akan yadda Nijar ƙin za ta amfanu da wata sabuwar ma'amala da za a ƙulla da ƙasar ta Rasha ta ɓangarorin tsaro da kuma ɓangaren tattalin arziki. A halin yanzu ƙasar Rasha tana diba hanyoyin da ya kamata ta zuba hannun jari a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasar Nijar. Kuma wannan yarjejeniya ce wadda za a yi ta, za a sanya hannu akan abubuwa wanda za a girmama juna, za kuma a mutunta juna ba tare da cin mutunci ko kuma tauye haƙƙin wani daga cikin ƙasashen ba. A ci gaba da inganta tattalin arzikin ƙasar, mataimakin harkokin tsaro na ƙasar Rasha ya yaba da hangen nesa da Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya yi, kuma ya jinjina mishi akan irin namijin ƙoƙarin da yake na ci gaba da haɓaka tattalin arzikin ƙasar Nijar, inda yake ƙwanƙwalo duk wasu mutanen kirki da wasu aminan arziki wanda za su iya yin mu'amala da Nijar ba tare da tauye mata haƙƙi ba, ba tare da kushe ta ba, kuma ba tare da ta zubar da girmanta ga idon duniya ba. Kamar yadda kuka sani, ƙasar Nijar a halin yanzu tana mu'amala da sababbin ƙawaye ne, kuma a halin yanzu ta ƙulla alaƙa da ƙasar Rasha. Baya haka ta ƙulla da ƙasar Turki. Baya haka ta ƙulla da ƙasar Iran. Wannan dukansu ƙasashe ne wanda suke da ƙarfin tattalin arziki da kuma ingancin na harkokin tsaro da kuma ƙarfi na makamai. Sabida haka gwamnatin wannan ta CNSP tana ci gaba da jinjina ma 'yan ƙasa masu ƙoƙarin ba ma ƙarfi, masu ba su ƙarfin gwiwa da kuma ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin Nijar da China da Rasha. Baya da haka ƙasar ta Rasha tana diba yiwuwar buɗe wasu sababbin kamfanonuwa a cikin ƙasar Nijar, wanda take ƙoƙarin buɗe wasu kamfanonuwa wanda za su ringa gina, wanda za su ringa ƙera makamai a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai wannan ba a cikin labaran da CNSP ta fitar ba aka bayyana wannan. A wani bincikenmu ne da muka zurfafa bayan da muka samu labarin shigowar tasu. Ba abin mamaki ba ne nan da ɗan ƙanƙanin lokaci ku ji labarin ƙasar Rasha ta buɗe wani reshe wanda za ta ringa ƙera makamai a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda za a ringa sayar da shi wa ƙasashen Afirka domin abin zai zo mata da sauƙi idan ta buƙaci sayar da su makaman. Sanin kowa ne ƙasar Rasha ƙasa ce wadda take buga makamai a cikin ƙasashen Turawa. Kuma Nijar ƙasa ce wadda take da arzikin uranium, wanda duk wani babban makami mai daraja ana amfani da uranium ne wajen haɗa shi, ko kuma in ce shine babban sinadari na ƙera makaman ma. Sabida haka ƙasar ta Rasha take diba yiwuwar da za ta buɗe kamfanin ƙera makamai a cikin ƙasar ta Nijar, za ta ringa sayen uranium daga cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, haka zalika kuma za ta ringa ƙerawa a ƙasar.
Za ta ringa sayar ma ƙasar da shi da wasu sauran ƙasashe masu buƙatar sayan kayayyakin. Idan dai har wannan alaƙa ta yi, babbar dama ce ga Nijar, wadda Nijar za ta mallaki manya-manyan makamai, kuma Nijar za ta amfani da wannan banki da wannan kamfanonuwa da za a buɗa. Domin ko ba komai ƙasar Nijar, 'yan ƙasar Nijar za su koyi aiki, domin za a ɗauki aiki, za a ɗauki 'yan ƙasa a matsayin 'yan aiki. Haka zalika ƙasar za ta ƙaru ta hanyar kasuwanci da tattalin arziki. Kun ga ko ba komai mun ƙaru ta fanni guda biyu zuwa uku. Na farko, matasanmu sun samu ayyukan yi. Na biyu, ƙasar mu za ta samu kayayyaki, za ta samu ma'adanai, za ta samu kuɗaɗe na shiga. Na uku kuma ƙasar mu za ta ringa sayen makamai. Na huɗu kuma ƙasar mu za ta ringa sayar da ma'adananta a cikin ƙasa ba tare da ta fitar ba, ko ba tare da ta fitar da wata sanarwa a hukumance ba. Zai zamanto Nijar za ta ringa sayar da ma'adananta a cikin ƙasarta ba tare da ta fitar da shi kasuwar duniya ba. A saya a ƙasa, a yi aiki da shi a ƙasa, kuma a ɗauki 'yan ƙasa su yi aiki. Tabbas wannan babban abin farin ciki ne. Mu fatan mu Allah Ubangiji ya sa hakan ta kasance. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya sanya a cikin wannan manufa da ake ƙoƙarin samarwa. Wannan labarin yana zuwa muku ne daga tashar nan taku Zandar TV Bentcast, tashar da ta ƙware wajen binciko muku labarurruka wanda suka shafi ƙasar jamhuriyar Nijar. Kar a manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo a cikin tashar tamu. Muna godiya da jinjina da kuma irin gudunmawar da kuke ba mu. Masu turo mana saƙonni ta cikin komantar muna karantawa. Kuma duk wasu saƙonni da kuke turo mana muna farin ciki, kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa, muna jinjina muku masu kallon mu da sauraron mu. Tabbas muna yin abubuwan nan ne don mu faranta muku. Mun gode da bibiya, sai mun sake haɗewa a wani bidiyon.